Ganin wani juyin mulki da sauransu ba zai yiwu ba, kuma babu wanda ya yi shi, kuma mu masu da'a ne ga tsarin mulki na Najeriya. Mulkin demokaradiyya shi ne mulki wanda ya fi alfanu a ƙasanmu da kuma ma ƙasashen duniya gaba ɗaya.
To amma misali kun duba kun ga dalilin da ya sa wasu 'yan Najeriya ke maraba da wannan abu haka, suna nuna kamar gamsuwa duk da cewa ya saba wa ka'idojin.
A'a, ba wani maraba suke yi ba. Duk wanda ya fito ya nuna yana goyon bayan juyin mulki, to wanda ya yunkurin juyin mulkin da shi duk hukuncin su ɗaya. To wannan sanarwa ta biyo bayan wadda muka fara yi ne sati 2 da suka wuce yau, inda muka fitar da sanarwa cewa ana riƙe da hafsoshi guda 16 kuma ana binciken su kan laifuka na rashin ɗa'a ga aikin soja da kuma wasu laifuka wanda suka shafi karya dokoki na tsarinmu na aikin soja. Muka faɗi cewa za a bincike su kuma duk wanda aka samu da laifi za a hukuntar da shi. To sai yau kuma muka tashi da labarin cewa wai wata jarida ta yanar gizo ta faɗi cewa an kama mutanen nan ne saboda maganar juyin mulki, har suna alakanta wannan rahoto nasu da wasu mukamai na waɗanda aka kama. To ina son sanar da 'yan Najeriya cewa mu dai magana da muka yi babu maganar juyin mulki. Magana ce ta rashin ɗa'a ta aiki wanda dole ne a bincika. Kowane soja yana da dokoki guda biyu a kan shi, da dokoki na tsarin mulki na Najeriya da kuma dokoki na aikin soja. So duk wanda ka karya a yi laifi, kuma kamar kowa yadda sani gidan soja duk wanda aka kama yana laifi sai an hukuntar da shi.
To amma Janar, abinda wasu za su ce, ita wannan jarida da ta ce kun kama sojojin nan ne saboda zargin yunkurin juyin mulki, ta ruwaito wani babban hafsan soji da ta ce shine ya kurmata mata wannan bayani. Baka ganin kamar akwai kanshin gaskiya misali?
Wane ne wannan? Sun faɗi sunan shi ba su faɗi sunan wane ne ba. A yi tsari namu na aikinmu muna da mai magana da yawun rundunar tsaro ta ƙasa, ni kenan. Sannan a sama na akwai Chief of Defense Staff, shi shugaban hafsoshin tsaro na ƙasa gaba ɗaya kenan, Janar Christopher Gwabin Musa. Mu biyu ne kawai muke da alhakin mu yi magana kan irin wannan irin abubuwan. To a halin yanzu ni nake magana, shi bai kai ga fitowa ya magana ba, ko da ke a madadin shi nake magana da kuma rundunonin tsaro na ƙasa gaba ɗaya. So duk wanda ya hitar da rahoto bai haɗu sunan shi ba, magana ta zama ƙanzon kurege kenan, ba ta da gaskiya, ba ta da nasaba, kuma mutane su yi fatali da wannan maganganu. Ba wani magana juyin mulki da muka yi, mu dai ba mu faɗi haka ba. Ofisoshin nan su yi laifuka ne wanda suka shafi aiki na soja, kuma ana nan an kafa kwamiti na bincike ya fara bincikar su.
Faretin ranar samun yancin kai nan da aka soke ya ƙara tada mutane wato hankali cewa juyin mulki nan lalle abin da ya kun ɓoye ne. Kamar me zaka ce kan wannan zargi?
A kada ka manta, ai ba kowace shekara ake fareti ba. Akwai shekaru da dama da ba a yi wannan fareti ba. Ko bara ba a yi wannan fareti ba, a cikin bila aka yi shi. Kuma bana abin da ya sa aka soke wannan fareti saboda shugaban kasa yana da uzuri na tafiya a ƙasar waje, wanda kuma tafiyoyi ne masu muhimmanci ga wannan ƙasa ta musu. Saboda haka aka ga bari a soke shi, maybe shekara mai zuwa sai a yi.
Kenan misali mai 'yan Najeriya za su ɗauka tun daga kusan ko ina ana ta yaɗa cewa yunkuri ne na juyin mulki ya sanya kuka kama sojojin nan, ko kuma kun ce a ba haka ba?
To wannan kawai mutane ne waɗanda ba su ƙauna ƙasar nan, ba su yi ma ƙasar nan fata alheri. Idan suka ji ɗan abu ƙyas za su ta zazzala shi su mai da shi wani abu domin su kawo ruɗani ko kuma tashin hankali a cikin ƙasar nan. Abin da zan gaya ma mutane shine a ƙarƙashin jagorancin Janar Christopher Gwabin Musa, a ko da yaushe yana gaya ma jama'a cewa mulkin demokaradiyya shi ne mulki wanda ya fi alfanu a ƙasanmu da kuma ma ƙasashen duniya gaba ɗaya. Kuma sojojinmu Najeriya za su ci gaba da kare martabar wannan ƙasa da kuma tsarin mulki da kuma shugabanci na Najeriya a ƙarƙashin demokaradiyya wanda mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yake jagoranta. A kan wannan matakin muke. Saboda maganan wani juyin mulki da sauransu ba zai yiwu ba, kuma babu wanda ya yi shi, kuma mu masu da'a ne ga tsarin mulki na Najeriya.
Ma'ana kenan kamar ku rundunar soji ta wannan lokaci kun toshe duk wata ƙofa da wani daga cikin ku zai iya yin juyin mulki kenan.
Tabbas ba wannan kafat.
To amma kun duba kun ga dalilin da ya sa wasu 'yan Najeriya ke maraba da wannan abu haka, suna nuna kamar gamsuwa duk da cewa ya saɓa wa ka'idojin.
A'a, ba wani maraba suke yi ba. Kamar yadda na ce tun farko, akwai wasu waɗanda ba su ƙaunar ƙasar nan da zauna lafiya, maybe 'yan tsiraru ne. A koda yaushe mu abin da muke yi, muna faɗa ma jama'a ga abin da muke yi. Shi ya sa ma lokacin da aka kama su muka faɗi cewa eh, muna da mutum 16 ofisoshi wayanda muke bincike kai wasu laifuka da suka yi wanda suka shafi aikin soja. So in mutum wani ya zo ya kama ganin juyin mulki, kaga lokaci ne wanda mutane suna amfani da albarkacin bakin su faɗi abin da suka ga dama. Ba za mu iya hana su ba, amma kuma muna da alhakin mu fito mu musu bayani yadda abubuwan nan suke.
To su kamar waɗannan sojojin da kuka kama da kansu ne kuma ake ta cece kuce, yaushe za a sanar da 'yan Najeriya hukunce-hukunce da ma dai laifin da ake hadda shari'a domin a yi musu adalci?
Na ce maka an kaddamar da kwamiti wanda zai bincike su kuma sun fara zama. So sai mu jira su lokacin da suka kare suka fitar da rahoton su, sai mu ga mai rahoton ya ce, sannan kuma wani mataki za a ɗauka gaba. Duk wanda ya fito ya nuna yana goyon bayan juyin mulki, to wanda ya yunkurin juyin mulkin da shi duk hukuncin su ɗaya.